Wa Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Abdullah dan Abbas, Allah ƙara musu yadda, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: Ainani la tamassuhumun nar, idanuwa guda biyu wuta ba za ta taba su ba. Ainun bakat min khashyatillah, idan da yayi kuka dan tsoron Allah. Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, da idan da ya kwana cir yana tsaye yana yin gadi dan ɗaukar kalmar Allah. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Imam Tirmidhi rawaito ce hadisi ne mai kyau. Ko ɗan agaji da suke zuwa wurin wa'azi, mutum ya tsaya ya kwana babu abin da yake sai gadi na dukiyoyin mutane, ko na gadi na masallaci, ko na gadi na wani guri da ake ɗauka kalmar Allah, da zai shiga cikin wannan hadisin. Allah ya tona idanun guda biyu wuta ba za ta ƙona su ba, idan da ya dinga kuka, ya dinga zubar da hawaye min khashyatillah, ba dan komai ba sai dan tsoron Allah, wannan idan ba zai shiga wuta ba. Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, kuma idan da ya kwana yana yin gadi don ɗaukar kalmar Allah. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Tirmidhi rawaito ce hadisi ne mai kyau. Daga duk wanda yake kuka ba dan komai ba sai dan tsoron Allah, sai dan shayin abin da ke gurin Ubangiji, sai dan tsoron abin da za a samu ranar tashin kiyama, to wannan idan wuta ba za ta taɓa shi ba, in ji fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bamu, Allah ya saka mu a cikin masu tsoronsa. وعن زيد بن خالد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا، ومن خلف غازيا في.